Wani shahararren ɗan jarida a jihar Kano, Malam Yakubu Musa Fage, ya gabatar da ƙorafi gaban Majalisar Shura ta jihar Kano kan zargin alaƙanta kalamai marasa daɗi ga janibin shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ake yi wa wani malamin addini mai suna Sheikh Nazifi Alkarmawi, da kuma kalaman cin zarafi da ake zargin hadimin gwamnan Kano Alhajiji na Goda da furtawa kan malaman addinin Musulunci. Da yake mika ƙorafin ga sakataren Majalisar Shura ta Kano, Malam Shehu Wada Sagagi, Yakubu Musa Fage ya yi kira ga Majalisar Shura ta yi bincike tare da ɗaukar matakai kan mutanen biyu saboda kalaman da suka yi na sakin baki wanda suka saba da koyarwar addinin Musulunci.
A ƙashin kaina, a matsayina na Yakubu Musa Fage, domin in gabatar wa da wannan majalisa mai albarka wasu ƙorafe-ƙorafe guda biyu akan wasu bayin Allah waɗanda suke cikin wadin wato ikonku na majalisa. Wannan bayan Allah su ne Malam Nazifi Alkarmawi, malami na ɗariƙar Tijjaniya, wanda ake zargi da wasu maganganu waɗanda ya yi waɗanda ake ga sun yi muni a misalai da ya ba da a jingina su ga janibi na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Banda waɗannan kuma kalamai, akwai wasu bayanai na littattafa da ya yi waɗanda muke ga cewa ya kamata majalisa ta bincike a kai, musamman ɓangaren wasu abubuwa da ya halatta wanda muke ganin cewa ayoyin Kur'ani da hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sun haramta hakan, amma shi kamar ya halatta, musamman ɓangaren wato ainihin duba na mace da ya nuna har al'auran mace za a iya kaiwa ga dubawa idan kana da buƙatar aure. Waɗannan karatuttuka muke ga cewa ya kamata majalisa ta wani abu a kai, musamman ma kuma waɗancan misalai da ya ba da na siffanta wani bawan Allah da ya yi da kamata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma misalai na wata dabba da ya ba da dangane da abin da ya furta ɗin, wa iyazu billah. To ganin haka kuma mun ga yadda majalisa ta tsaya tsayin daka na wato ɗaukan mataki akan ƙorafin da aka yi akan Malam Lawan, wanda ana dab da kawo ƙarshen wannan matsala. Muke ga cewa ya kamata shi ma wannan a duwaiwaye shi domin ya fuskanci wato majalisa dan a yi tsiye kamar yadda aka yi wancan. Na biyu shine wani jami'in gwamnan jihar Kano mai suna Alhaji na Guda, wanda shi kuma ya fake da wannan haɗiya ta Malam Lawan Triumph, ya kama sunayen wasu daga cikin maluman addinin Musulunci, ya yi musu zagi, ba kuma zagi na hankali ba, zagi na ashariya, wanda muke ga shi ma ya saba da tarbiyya ta Muhammadiyya, tarbiyya ta mutanen Kano, da kuma tarbiyya ta duk wani lafiyayyen hankali da za a ce an yi haka a cikin al'umma.
Da korafin ne a ƙashin kansa ba ƙarƙashin wata ƙungiyar addini ko siyasa ba, sannan ya bayyana cewa babu nuna ɓangaranci game da kare janibin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam.
Karan kaina, idan kun duba wannan koke da majalisa ta sanya mana hannu, za ku ga sunana ne tun daga sama da adireshi na, kuma a can ƙarshe ma za ku ga sunana ne, ni kaɗai na sa hannu, ni kaɗai na yi. Amma duk wanda yake wato ainihin da kishin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama to yana ciki, amma dai yanzu a zahiri ni kaɗai ne. Kuma batu na siyasa da kace, ni dai kowa ya san sana'ata, ni ɗan jarida ne. Iyakaci dai ina ganin cewa a duk wata dama da Ubangiji ya baka, to dole ka fara amfani da ita wajen yin abu biyu: kare tauhidi da kuma kare mutuntaka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wata dama da Allah ya baka, in har damar baka yi amfani da ita ba wajen wannan abubuwa, to wannan damar da ita. Don haka duk da ni dan jarida ne, ina son in amfani da dama ta wajen wato ainihin yi wa addini na hidima, kamar yadda ragowar 'yan jaridu da suke wani addinin su ma suke amfani da wannan damar tasu suna yi wa addinin su hidima.
Haka kuma game da hadimin gwamnan jihar Kano Alhajiji na Goda, ɗan jaridar ya yi kira ga Majalisar Shura ta bincika kalaman cin zarafi da zagi da ya yi wa malaman addinin Musulunci domin ɗaukar matakin da ya dace.
Shi muna son shi ma yadda za a yi bincike akan Karmawi, shi ma a yi bincike akan Alhaji na Goda. Abin da ya yi na ashariya ga malaman Musulunci daidai ne?
Idan ba daidai ba ne, majalisa ta kira shi, idan akwai ladabtarwa ko shawara da za su ba wa gwamna. Wannan jami'i ne na gwamna, gwamna ne ya naɗa shi. Gwamnan nan wanda kuma shi ya ce yana kishin malaman musulunci, da ya ce yana kishin malaman musulunci, ya ɗauko malaman musuluncin nan ya ba su shura ɗin nan. To kuma wanda ya ɗau biro da takarda ya naɗa shi a matsayin hadiminsa, hadimin ma wai mai taimakonsa na musamman ta fuskar farfaganda, ya zo ya kama waɗannan malamai ya kyakketa musu, ya ƙudunduma musu ashar. To shi ne muke zan majalisa da bincika, idan jami'in gwamna ya yi, wani mataki gwamna ya kamata a ce ya ɗauka. Mun sa ran lokacin da ya yi kamar gwamna baya ƙasa, yana wata ƙasa, mun yi taɓin alli da fadar gwamnan, sun mana alƙawalin cewa idan gwamna ya dawo ana sa ran zai tsawatar. Bayan kwana ɗaya biyu da dawowar gwamna daga wannan bulaguro, muka ga ya zo ya ƙara jaddada matsayarsa na wannan zagin da ya wa malamai. To kaga ashe kenan babu wani wato ainihin ko kuma kamar ba mu sani ba a zarginmu, tunda har gashi bayan dawowar gwamna muna sa ran mu ji ya zo ya ce ya tuba, amma bayan dawowar gwamnan da muke sa ran a ɗau mataki kuma ya ƙara zuwa ya ƙara jaddadar da matsayarsa akan ashariya. Kaga sai mu ce akwai zargin kila ko ya ga alamun gwamnan ya ji daɗin abin da yake nan. To ko gwamnan ya sani ko bai sani ba, yanzu mu mun zo a majalisance mun gabatar, su kuma majalisa ruwansu su je su gaya wa gwamna ga korafin da ake akan jami'insa, ya ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka.
Da yake karɓar ƙorafin, sakataren majalisar shura ta jihar Kano Shehu Wada Sagagi ya yi alkawarin gabatar da ƙorafin gaban majalisar a zaman da za ta yi a wannan makon.
Wannan na karɓi wannan ƙorafi naka, kuma jiya akwai ɗan ƙaramin kwamiti da muka zauna ba mun idar da sallar la'asar, na gaya musu cewa mun yi magana da kai za ka kawo wannan ƙorafin.
Alhamdulillah.
Na gaya musu, kuma Allah da a cikin satin nan za mu kira mitin na shura, zan gabatar da wannan ƙorafi naka.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To Allah ya saka.
A ƙarshe ya yi alkawarin cewa gwamnatin Kano za ta ɗauki duk matakan da suka dace domin kaucewa faruwar irin waɗannan abubuwa a nan gaba. Salisu Hamisu Ali, Daily Nigerian Hausa.